Sannu lafiya lau, ina gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Sani da zuwa.
Yawwa, ai ga fa amaryar nan fa.
Sannan lafiya ƙalau.
Na kawo ta. Saboda ba daidai ba ne a ce mijinta har ya dawo ya zo ita bata nan. Shi yasa na ce gara dai a kawo ta kuma a ƙara da haƙuri.
To, dama wannan abu duk sharrin shedan ne.
Wallahi da kuma sharin mutum ba. Ai wannan kulle-kullen bai wuce ta wane da mani. Wallahi sharin su ne. Sharin su ne. Allah ya raba mu da sharin masu sharin.
Amu.
Kai jama'a. To yarinya sai dai haƙuri.
Babu komai wallahi.
Sai haƙuri sai kin ga
Ba komai. Wallahi ni tunda muke zaune ba ta taɓa saɓa mun ba.
Allah sarki.
Lafiya ƙalau muke zaune, wannan duk dai sharrin shedan ne. Ba komai.
Yawwa.
Tashi ki tafi ɗakin ki.
Amin amin. Sai da Allah ai haƙuri. Kin san fa marayya ce.
Ai ɗanan kowa ne.
Wallahi.
Dukiya ce da bawa sai mai su.
Allah sarki, to bari in tashi saboda na bar ɗaki na a buɗe.
Ai ba wani abu. A'a, to bari in kawo miki.
Wallahi. A haba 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 haba, ai ba komai ba komai.
To kullum Hajiya ya An fa gode, an gode, an gode, an gode, ki gaida gida.
To madalla madalla madalla.
An gode.
Ina wannan kai bai halinki ba billahi lazi.
Sai dai ci gyaɗa.
Wallahi tallahi bai halinki ba.
Salamu alaikum.
Ali! Ali! Na bikin Allah ta'ala a shekara na ka bar ƴan marayya Allah nan ga ta nan sai mun da ciyar da ita. Ni nake ciyar da ita girma mahaifiyarka.
Dakatan yana shi mutum da banza. Duk abin da kika yi Allah ya tona asirinki.
Ali ni ba Allah baban ka ce.
Sannan kina bin mahaifina kuɗi shine kika yi min tukutukun da kika kore ni daga garin nan ko? To dakata.
Ni ba Allah baban ka ce. Ki ma ce mace. Ki ma magana wulaƙanta ni kina gani? Ali ni ba Allah baban ka ce ko daɗi ko rashin daɗi.
Kuma saboda maganar kuɗin nan shine wannan matar take nawa ta ci min mutunci take wulaƙanta ni. To
Nan dai ta cika da tudu. In ci da uwarka in ci da matar.
ke miji kenan kuɗin ki ne da yake bin mahaifiya 650,000 gashi nan. Saboda haka gaba ɗaya kayayyakin gidan fitar da kayan.
Haba a gidan Allah ne aka yi haka haba.
Allah sai kin bar gidan nan.
Ya
Ai ba gidan ki ba ne. Saboda kina bin mahaifina kuɗi shine kike min irin wannan, saboda haka sai ki fice ki bari. Mun biya.
na haƙuri.
Wallahi sai kin bari.
Ki ga na ina sane da duk wani sharri da kutun gwila da makirci da kike shiryawa.
Saboda haka a fita a fita shi ne ki bari ya fita
To shi da ku yi haƙuri
Ai, kayan gidan tsaro
fita fita.
Na ni baya nan ma ya fita.
Fita fita.
yo mutunci ba saboda tsada ba.
Da ma ne yake baya da ko shi kenan to a shige a tafi.
Ruwan kwarto a gaishe shi. Kin bar gidan nan annabi dan Allah ku dan ba Ali dan
Gaskiya nan ban ga
Na shiga uku yanzu abin da za ku yi min kenan.
Saude, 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 tashi.
Me?
Na shirya zan fita.
Fita?
Fita mana.
Yanzu daga dawowa ka dan Allah dan Annabi shine da sassafe za ka tashe ni ka ce za ka fita.
Kwantar da hankalinki mana, ke ba gashi zan je in ga ƴan uwa da abokan arziki daga dawowa ta ke ba muna tare ba.
Jama'a gari suke jin kai ni saboda Allah daga dawowa.
A me haka?
Ba zan gaji ba, ba zan bar ki ba.
Ki ya zamo mini shimfiɗa a birnin zuci. Yadda da ke ya sa na amince kin zama mai bani abinci. Ranki ya daɗe ki bar ɓacin rai, saki fuskar ki ki bar kunci. Dan Allah saki fuskar ki, ba zan tafi ba. Murmushin ki, kuzarin ki zai daɗan ƙarin ƙarfi. Annashuwar ki da yin fara'ar ki a raina ba jin zafi. Martabar ki cikin mata, kin zama mace mai zafi. Ke ɗaya ce ni a zuciya ta, ba wata ba. Ƙwalla tana zuba a idona, kin saka ni cikin matsala. Kin tada hankalinki a yanzu, kin saka ni cikin illa. Gwara a ce na fasa kaina ko ki doken da bulala. Kwantar da hankalinki, ni ba zan tafi ba. Dole ta sani a gabanki na zubar da hawaye na. Ke nake so a koyaushe, na kiran ki ki na. Bakin ciki ni na shashi, na kiran tsammani na. Tafiyan nan na fasa ta, ba zan tafi ba. Yarda da ƙaiƙayin sarki ya zubar min cikin mata. Da duk yawa ciki dole a yi susar mata. Goge dukkan hawayenki har ina miki fifita. Kwantar da hankalinki, ni ba zan tafi ba. Ga wannan kiɗan tauna, amma ki bar wannan ra'ayi. Kuskure na san na yi, kar ki sa ni cikin yanayi wanda zan shiga har ya zamo na zama ba na ra'ayi. Mai zurfin ƙaunar ki ba zan bar ta ba. Ba zan tafi ba, ba zan bar ki ba. Mai zurfin ƙaunar ki ba zan gudu ba.
Bani labari.
Wallahi kin ji abin da ya faru. Yuni ina fita gaba ɗaya ba sai kaina ya juye ba. Ashe motar Lagos na je na shiga. Daga Lagos ban zame ko ina ba sai Kwatano. To Allah da ikonsa ina zuwa ina sauka a Kwatano. Allah da ikonsa na da wani wai shi Alhaji Salisu. To a nan na zauna a gurinsa, shi mutumin yana zuwa Germany da France yana siyo motoci. To shi ne nake wanke masa motoci mutumin nan har tsawon wata 6. Kwata-kwata ni na manta da gida, gaba ɗaya na manta da duk sauran mutanen gida. To.
To Allah da ikonsa da Allah ya tashi karya abun, to sai yake cewa ya kyautu ya kamata zan masa rakiya zuwa Germany zai siyo motoci. To sai ke gaya min cewar ai idan zai yi tafiya ka'ida dama yakan je gurin wani malaminsa domin ya masa addu'a. To da muka je gurin malamin nan sai ya ce ai ina ai ni kaina asiri ne a jikina.
Subhanallah.
Yace to yanzu malam ya za? Ya ce ai akwai abin da za a yi. To shine ya sa sai da aka yi min aiki har kwana 41 ana yi min aiki, aka yi sa'a aka karya asirin nan. To shine yake masa bayanin cewar akwai wata ƙanwar mahaifina, Hajiya Uwa, da ɗanta, to su ne suka yi min asiri, domin ko da mun yi tafiya da ni da shi to fa ba za mu dawo ba, sai dai mu ƙara yin gaba daga Germany ɗin saboda ƙarfin asirin.
Subhanallah.
To kin ji irin abin da ya faru. To Allah da ikonsa da a gama wannan muka je Germany. Mutum na tara kuɗi 115,000. To shi ne ya ce to idan muka je zai cika min ₦50,000, ni ma sai in fara siyo mota guda ɗaya.
Allah sarki.
To shi ne muka je Germany ɗin nan, Allah da ikonsa motar da na siyo da wannan kuɗaɗe nawa, ina zuwa a Lagos sai aka siye ta ₦380,000.
To.
To shi ne dai an taƙaita miki a taƙaice dai mun je Germany ya kai sau 5.
Tarƙa shi.
To zan to na ba ₦300,000, ya ce da Allah in na zo in cika da irin kuɗaɗen wajena kurin sallame su. To shi ne na je na zuba kuɗin na a banki, ina zuwa na ɗauko cek na rubuta. Ban shigo ma gidan ba da kin ga sai na rubuta. To shi ne ina zuwa na ba. To kin ji irin abin da ya faru.
To, ni dama na san cewa da ma ni da Uwale ba mutanen arziki ba ne. Kuma ni na san abin da na ɗanɗana a zamana da su a cikin gidan nan. To amma na san duk wannan ba wani abu ba ne. Ƙarfin addu'a ne. Duk mutumin da ya ce ya tsaya tsakaninsa da Allah, to Allah ba zai wofanta shi ba. Sha Allahu Rabbi, duk inda aka shiga aka fita, amma an yi abin ya yi tasiri a kansa, to babu inda za a je Allah zai karya alƙadarin abu. Ya kamata mu tashi tsaye domin neman tsari ga sharrin Uwale da Mani.
Ni na zama madambaci.
Ni kuma na zama tukunyar da za a ɗora madambaci a kanta.
Don saƙon da za a saƙa a cikin murhu domin tare madambacin fa.
A tuni muna da shi sai hura wuta.